Duk wanda Allah ya bashi mulki a ƙasar nan, da duk wani wanda Allah zai bashi mulki a nan gaba, muna da rai ko bayan mun rasu, ya ji tsoron Allah, ya san cewa munafinci da iza wutar rikici ta ƙarƙashin ƙasa ba tashi bace. Ya za a yi aiki da doka? Dukkaninmu muna buƙatar junanmu. Bayarabe yana buƙatar Bahaushe, Bahaushe yana buƙatar Bayarabe. Mutanen ƙasar Yarabawa suna buƙatar amfanin gonar da ake a nan, mutanen ƙasar Hausa suna buƙatar amfanin gonar da ake a ƙasar Yarabawa. Haka Inyamurai na da buƙata ga Arewa, Arewa tana da buƙata zuwa ga abubuwan da Inyamurai suke nomawa. Don haka ni ina ganin na daga cikin ni'imar Allah da Allah ya aje mu tare. Kuma ina ganin in muka yi violated, in muka yi faɗa da wannan ni'imar saboda ƙabilanci ko addini ko tattali ko wani abu, za mu dawo mai nadama nan gaba. Kuma ina jin tsoron a kai lokacin da 'ya'yanmu muna kabari za su ce mana Allah ya isa akan abin da muka yi musu. Don haka mu yi ƙoƙari mu samar da gyara. Na biyu, wanda duk ya nemi mulki bai samu ba, ko kuma ya yi mulki mulki ya kubuce mishi, ya ci gaba da neman mulki ta hanyar da ya dace da yarjejeniya da zamantakewa. Kar ya nemi mulki ta hanyar tayar da tarzoma ko kuma maƙarƙashiya ga wanda yake da mulki. Na'am, idan ka tsaya takara baka ci ba, ba a ce fa ka je ka yi shiru ba, za ka iya kaiwa ƙara, za ka iya zuwa kai ta yin taro na ci gaba da wayar da kan mutane, amma kana nuna adawa ne, constructive and technical adawa. Ba shiru ake yi ba, ba kuma bi ake ba, saboda ita adawar siyasa, jama'a, ba irin adawa ce ta addini ba. Ba a sulhun adawar siyasa, saboda ba gaba ce ta ayi faɗa ba. Za a haɗu da Awolowo da Sardauna da Tafawa Balewa da Nnamdi Azikiwe, a haɗu a sha shayi, a yi kallon juna, a yi kaza, amma kowanne in ya hau duro zai yi kamfen, ya san yadda zai gyara kanshi, ya san yadda zai rusawa ne, amma rusawar ta siyasa ce. Wasu halaye da muka samu kanmu a ƙasar nan, jama'a, wasu mutane ne da suka faɗi zaɓe, da wasu mutane da suka gaza yin tazarce, da wasu mutane da aka kayar da su tun a primary elections. Amma ba haka ake ba. Dan adawa yana fitowa yana tarurruka ne, legal and legitimate tarurruka, yana ci gaba da faɗa wa mutane manufofin shi har zuwa ran da za a zaɓe shi. Saboda haka ba daidai ba ne ku hargitsa mana wannan ƙasar. Ku sani da cewa wannan ƙasar idan ta hargitse ko, to mafi yawancin yankin Afirka ya hargitse. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana ƙasar mu.